Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 39 wanda Mr. David har mamakin matar tasa ya dinga yi, yadda duk abin da yaran suka nuna suke so shi take yi musu, ko da kuwa na addinin Islam ne, ji take yi kamar ta mayar da su ciki tsabar son da take musu. Ba ta sake gigin ƙoƙarin hana su yin sallah ba, church kuma tunda ta kai su sau ɗaya suka dinga rusa mata kuka. Su gida za su koma, ba ta sake ɗaukan su ta kai su church ba. Sarƙoƙin da ta sa musu na cross su ma suka nuna mata ba ta so, ba ta sake saka musu ba. In dai Mr. David baya nan, ita take raka su masallaci yin sallah, har ta dinga tanadar musu ruwan alwala a flask. Ko kaɗan ba ta son ɓacin ran jikokin nata. Yaran suka saki jikinsu sosai a gidan. Su ma kuma sosai suke son ta kamar yadda take son su. Ita take koya musu karatunsu na boko. Kullum dare kafin su kwanta sai sun yi karatun Alƙur'ani. Wani lokacin ta zauna ta sa su a gaba tana kallon ikon Allah, ba dai dama ta ce ba za su yi ba, domin ta san bori za su tasar mata a gidan kuma ba yadda suka iya da ita. Sai sun yi bacci ne takan ɗauki Bible ta sa a tsakaninsu. Duk gidajen ƙawayenta sai da ta bi ta nuna musu jikokin nata, har addu'a take kar hutun makarantarsu ya ƙare, don yaran sun yaye mata baƙin cikin da yake ƙunshe a cikin zuciyarta na shekara da shekaru. Ana sauran kwana 2 za su koma makaranta, babu abin da ta mance ba ta siya musu ba. Mr. David ke driving ɗin ranar Lahadi za a mai da su gida. Raquel na zaune a bayan mota da 'yan biyun Ashraf da Arshad. Ashraf ya ce, "Gaskiya za mu yi missing ɗinki kakarmu." Ta jawo sa jikinta tana damuwa ta ce, "Ni ma ai na yi missing ɗinku sosai." Arshad ya ce, "Amma dai za ki je gidanmu ko? Saboda ban taɓa ganin ki a cikin gidanmu ba." Ta ce, "Ba zan je gidanku ba saboda ba na son ganin babarku ko kaɗan." Ashraf ya kalle ta ya ce, "Saboda me?" Ta taɓa baki ta ce, "Kawai dai ba na son ganin ta ne." Ashraf ya janye jikinsa a nata. Arshad ya ce, "Amma kuma ai ba wani laifin ta yi miki ba, ko ta yi miki wani laifin ne?" Raquel ta ce, "Lokacin da kuka je gida kwa tambaye ta." Shi dai David bai ce komai ba har suka isa gidan, babu wanda ya sake cewa komai. Ashraf ya buɗe mota zai fita, Raquel ta riƙo shi ta ce, "Ba za ka yi min ko bye bye ba ne?" Ya haɗe fuska ya ce, "Gaskiya ba zan yi miki ba saboda kin ce ba ki son ganin babanmu ko kaɗan, don haka kuma ba za mu sake zuwa hutu wajenki ba." Da damuwa ta ce, "No, ku yi haƙuri. Kawai dai ya fito hakan ne na faɗa ba da sani na ba." Ya ce, "To shi kenan, in dai haka ne shigo ki ga mom ɗinmu." Arshad ya ce, "Eh haka ne, sannan ki ga Little Nur ma, ita ma kyakkyawa ce kamar ki." Raquel dai sai dai kallon su take. Ashraf ya ce, "Za ki biyo mu ne ko kuma za ki tafi?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To shi kenan." Daga haka ta fito tana kallon Mr. David da ke murmushi. Ta harare shi ta bi bayan yaran da ke janta zuwa cikin gidan nasu. Babu kowa a falon sai TV da ke kunne. Nur da ke bed ɗinta da Little Nur ta fito an buɗe ƙofar falo. Ɗakin Abu Turab ta leƙa ta gan shi zaune yana operating ɗin laptop ɗin shi. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Wani yana buga ƙofa, ya kamata ki je." Bata ce komai ba ta sauka. Kasa ƙarasawa falon ta yi ganin mom ɗinta a tsaye. Arshad da Ashraf suka taho da gudu ganinta suka rungume ta suna cewa, "Mun dawo. Gaskiya mun ji daɗin hutunan da muka yi a wajen kakanmu." Raquel sai wani kallo take mata na tara saura kwata. Arshad ya ja hannun mom ɗin tasa ya ce, "Mommy, ya kamata ki zo ki ga grandma ɗinmu." Nur ta ƙirƙiri murmushi take. Take ta ƙarasa falon, Ashraf ya karɓi Nur, ya kai ta gun Raquel ya ce, Kin ga ƙaramar ƙanwarmu mai kyau. Rakel ta karɓi yarinyar da ta fara ɓata fuska ba ta yi za ta yi kuka. Kallonta kawai Rakel take yi don saksamanta tana ƙarama. Zaunawa ta yi kan kujera har lokacin tana kallon Nurul Huda. Arshad ya ce, "Kyakkyawa ce ko?" Murmushi Rakel ta yi ta ce, "Eh, kyakkyawa ce." Arshad ya yi peck ɗin ƙanwarsa a goshi sannan ya ce, "Sunanta Little Nur." Ashraf ya ce, "Mommy, Mommy, ya kamata fa ki zo ki ga kaka, mu muka jawo ta ta ganki, domin ta ce wai ko kaɗan ba ta son ganin ki." Rakel na ɗaga hannu da sauri ta ce, "No, kawai dai na zo na ga 'yar yarinyar nan ne, ba wajenta na zo ba." Arshad ya ɓata fuska ya ce, "Gaskiya mu dai wajen mom kika zo." Rakel ta ƙirƙiri murmushi tana shafa kansa ta ce, "Eh, haka ne." Da ƙyar Nur ta zauna a ƙasan kafet tana kallon uwar tata ta ce, "Ina yini, mom?" Ba tare da Rakel ta kalle ta ba ta ce, "Eh, lafiya lau." Abu Turab ne ya sauko falon jin muryar yaran nasa. Ya ƙaraso falon yana kallon mom ɗin Nur. Ya yi dai ƙarfin halin cewa, "Ina yini, mom?" Ta kalle shi ta watsa masa harara ta ce, "Lafiya lau." Miƙewa Nur ta yi ta tafi firij ta ɗauko ma mom ɗinta ruwa. Rakel kasa barin gidan ta yi saboda jikokin nata. Duk ta ƙi sake ma Nur bare Abu Turab, ɓata fuska gaba ɗaya ta yi. Arshad na zagaye da ita da 'yar ƙanwarsu da Rakel ta ji kamar ta gudu da ita saboda tsabar son yarinyar da ta ji ta shige ta. Ji ta yi dama ta dawwama har abada tare da yaran saboda su. Su suka tilasta ta ta ci lunch a gidan. Jollof ɗin kuskus da kuskus ne da kayan haɗi wanda Nur ta yi. Sai kusan ƙarfe 3 ta bar gidan. Babu yanda Abu Turab bai yi ba ya ajiye ta a gida, amma ta ƙi yarda don tuni Mr. David ya wuce. Wannan ne mafarin fara kiran Abu Turab da Rakel ta yi bayan ta karɓi lambarsa a gun mai gidanta. Kusan kullum sai sun yi waya da jikokin nata. Wani lokacin Nur takan karɓi wayar ta gaishe ta, duk da ba wani amsawar kirki take mata ba, amma tana jin daɗin yadda take ji da 'yan jikokin nata. Bayan duk sati 2 takan zo gidan ranar Asabar, amma iyakarta balcony ɗin gidan. Ta ba yaran abin da za ta ba su ta yi wucewarta. Hakan ya sa Nur ta fara kwaɗayin zuwa gidan ko da kuwa da yaran ne, ƙila sanadin haka su samu maslaha da mahaifiyarta. Hakan kuwa aka yi. Ranar wata Friday Nur ta ce da Abu Turab tana son zuwa gidansu ta yi weekend da yaran nata. Da kansa ya kai su gaba ɗaya gidan, har ya shiga ya gaida mom ɗin shi ma. Rakel ta yi murnar zuwansa har ita Nur ɗin, amma a fili ba ta nuna ba. A fili nuna take cewa ita murnar zuwan yaran kawai take yi, babu abin da ta rage su da shi. Duk da fa ba magana mai tsayi ba ta yarda ta haɗa ta da Nur. Ranar Lahadi da safe Nur na ɗaki tana bacci. Rakel ta shigo tana tafe hannu ta ce, "To non-believers, ni zan tafi coci, don haka tun da ku ba ku ba da gaskiya ba sai ku zauna ku ta bacci, ga yara can ba su tashi ba, ki dinga kula min da su har in dawo, idan kuma suka tashi ga breakfast na haɗa musu a kicin. Wankan ma ba sai kin yi musu ba, idan na dawo zan yi musu da kaina." Ba ta jira abin da Nur za ta faɗi ba, ta fice daga ɗakin. Nur ta yi murmushi ta koma ta kwanta. A yammacin ranar Little Nur ke zazzaɓi, Rakel duk ta rikice. Nan ta samo sarƙa ta cross ta rataya mata a wuya. Nur dai ta kasa cewa komai kuma bata cire ba. Arshad na ƙyalla ido ya gani ya cire ya jefar da ita. Sannan ya ce, "Gaskiya ya kamata ki daina sa mata wannan abun saboda cutarwa ce gaba ɗaya." Rakel da take kallonsa ta ƙwace abarta ta ce, "To shi kenan, ba ni kayata." Daga haka ta bar musu falon. Nur ta yi murmushi tana kallon Arshad da ya koma ya ci gaba da kallon shi. Haka suka ƙarashe weekend ɗin gaba ɗaya a gidan. Abu Turab ya zo da daddare ya ɗauke su suka koma gida. Bayan sati 2 sai ga Sadiq ya kawo ma Abu Turab katin aurensa. Abu Turab ya taya shi murna sosai ya ce, "In ce dai ko da Zainab ce za a yi." Dariya Sadiq ya yi yana rungume da Arshad mai sunan shi. Ya ce, "Eh, ta ci sa'a, ita ce." Abu Turab ma ya dariya ya ce, "Ka dai ci sa'a." Sadiq ya ce, "A Siddiq nake son ka bani ya yi mata zaman ɗaki." Abu Turab na shafa kai ya ce, "Na baka." Sadiq ya ce, "Da gaske fa nake.
Ita kuma Little Nur ina nan ina jiran girmanta, kishiyar Zainab ce tun yanzu tun yanzu gwanda ma ka je. Abu Turab ya zaro ido ya ce, me za ta yi da tsoho? Da yammacin rana Abu ya sa Sadiq ya raka shi kasuwa ya sayi bike mashin bike sabo. Sadiq na mamaki ya ce, bai dai ce masa komai ba, bai tambaye shi me zai da mashin ɗin ba. Suka bar kasuwa, ya ce, kai kuma me za ka yi da bike? Abu Turab ya ce, mu je dai kai ka gani. Dama kai nake jira ka zo. Gate ɗin wani gida Abu Turab ya tsai da bike ɗin ya sauka. Sadiq ma ya sauka. Abu Turab dai sai kallon gidan yake. Yana ƙoƙarin tura gate ɗin gidan sai ga wasu matasa guda biyu suka fito. Abu Turab ya ƙare wa wanda ke facing ɗinsa kallo daga sama har ƙasa sannan ya ce, ka gane ni kuwa? Mutumin na gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa na gane fuskar nan. Abu Turab ya kama hannunsa ya sa mai mukullin bike ɗin ya ce, ga mashin ɗinka nan na dawo maka da shi, ka yi haƙuri saboda na ɓata ma rai na sani. Kallonsa kawai mutumin ke yi ya kasa cewa komai har Abu Turab ya juya zai wuce mutumin ya ce, na gode ƙwarai da gaske. Sadiq dai yana jinjina lamarin ya ce, tab, ai in ni ne tuni na mance, sai dai in biya shi a aljanna. Dariya duk suka yi, mutumin ya yi exchanging number da Abu Turab ya raka su suka hau tricycle za su koma gida. Washe gari Sadiq ya koma UK, dama a can yake da zama don can yake rayuwar shi. Nur na shirin kwanciya Abu Turab ya shigo da Huda da ke bacci ya kwantar da ita a kan gado. Ya ƙarasa kusa da wife ɗin tashi ya rungume ta ta baya lumshe ido ya ce, kin san menene? Tana kallon shi ta mirror ta ce, sai ka faɗa. Cin hancin ta yayi ya ce, za mu je convocation ɗin Fatima Gombe. Bata ce komai ba, bata sake ko kallon shi ba ta shiga ƙoƙarin ɗaure gashinta. Ya karɓe ribbon ɗin ya ce, ina miki magana. Tsayawa ta yi ta kalle shi a taƙaice ta ce, ba na jin zan iya tafiya, kawai ku je. Ya ce mata, to saboda me? Na ga yaran nan sun samu hutu. A ɗan fusace ta ce, to ku je mana, ni ba zan je ba. Murmushi ya yi sosai ya ce, har bikin nan nata, har bikin nata shi ma ya kusa. Saboda ana gama convocation ɗin nasu da kwana 2 bikinta. Sai a sannan ta kalle shi can kuma ta ce, to Allah ya kai mu, wa za ta aura? Dariya ya ce, baki ji kunya ba Samhata? Murmushi ta ita ta ce, kunyar me? Ya ce, kin fi ni sani ai. Ta juyo ta zaro ido ta ce, oh, ba ka son ina kishinka kenan. Limshe ido yayi ya ce, so ina so mana sosai ma. Ta rungume shi tana murmushi ta ce, yawa abban twins ɗina. Shirye-shiryen zuwa Gomben suka dinga yi. Ranar Talata kuwa suka ɗau hanya bayan sun je sun ma iyayensu gaba ɗaya sallama. Nur bata wani mamakin cewar Dr. Sharif ne angon Fatiman ba. Suna Gombe har bayan biki da kwana 2. Nur bata so hakan ba. Bata so hakan ba domin 'ya'yanta sun yi fashin makaranta kenan saboda ranar Monday suka ranar sun koma makaranta. Ranar Monday suka sallami Ummi. Ummi ta ce, anya takwarata za ta iya bin titin nan kuwa? Gaskiya ƙura ya yi yawa. Rabi'a da ke falon ita ma ta yi dariya ta ce, to Ummi ki biya mata kuɗin jirgi kawai. Ummi ta ce, ai hakan ma za a yi, nawa ne flight ɗin? Daga baya sai ka zo ka ɗau motarka. Dariya Abu Turab ya ce, Mami ba gida za mu direct ba, akwai inda za mu. Ta ce, to ina za ku? Ya shafa kai ya ce, za mu biya ta wani wajen abokina ne. Ummi ta ce, to shi kenan, Allah ya tsare. Duk yanda Ummi ta so su karɓi kuɗin da ta ba takwararta, a cewarta Abu Turab bai yarda ta karɓa ba. A haka suka bar gidan. Nur dai na bayan motar da yaran nata da ke ta game a wayar abbansu. Ganin ba hanyar Kano ya ɗauka ba ta ce, ina za mu ne kuma? Ta madubi yake kallonta ya ce, ziyara za mu je. Ta ce, yaran nan fa sun yi missing ɗin makaranta. Ya ce, to ai shi ne wannan kaɗai hanyar da za mu bi. Ba za mu dawo nan da wani lokaci a kusa ba. Kuma kin ga nan da wata 4 bikin Khadija. Ya ce duk da haka dai bata kuma cewa komai ba sai da suka yi tafiyar kusan minti 30 sannan ta ɗago inda za su je. Ta ce, kai dear. Ta juyo ta kalle shi ta ce, kai dear, kana son yaranka su sha wahala a wannan wajen kenan, ka san ba sabawa suka yi ba. Ya ce, ke lokacin kin san za ki iya zama a can ne?
Gunda har muka samu kwana 2 a can muna cin abinci, wato ai ba wajen rainawa ba ne madam. Ta zaro ido ta ce, "Kar ka fahimce ni a haka, ni ba haka nake nufi ba, kawai dai na san ba za su saba da wajen ba ne." Ya ce, "To ai shi kenan, ya kamata su samu wani ilimi a wajen, kawai ki ƙyale su. Tun da mom ɗinsu ma ta haƙura da shinkafa a wajen. Su ma dole su haƙura ne yanzu." Murmushi kawai ta yi ba ta ce komai ba, ya kashe mata ido yana kwaikwayon muryarta ya ce yake cewa, "Ba zan iya ci ba doctor." Hararsa ta yi ta rufe fuskarta, ya yi dariya sosai saboda ya tuna mata lokacin da suka je ƙauyen ta ce ita ba za ta iya cin abinci ba sai dai a nemo mata shinkafa. Yake ce mata ita wato ga baturiya kenan. Ba ta san lokacin da ta fashe da dariyar ba ita ma ta ce, "Wayyo ba na so dear, ka bari mana." Ya zaro mata ido ya ce, "Ai sai na ma ba yaranki labari idan suka girma." Kallon yaran nata da ke wasansu ta yi, ta ga hankalinsu gaba ɗaya baya wajen, kawai ta yi murmushi. Har mamakin yadda Abu Turab bai mance hanyar garin Nur ta dinga yi ba. Suna isa rigar daidai ƙofar gidan su Altu. Abu Turab ya yi fakin, ya fito daga motar yana ƙare ma gidan kallo. Arshad dai sai damun mominsu yake yi, ina ne nan abbansu ya kawo su? Ta ce, "Mun zo ne ziyara." Nur ta fito daga mota riƙe da Little Nur. Twins ɗin su suka ƙi fitowa. Motar kowannensu ya tsuke fuska. Nur ta yi sallama a ƙofar gidan, ta ji muryar Mama Hansai na amsawa daga ciki. A hankali ta sa ƙafa ta shiga gidan. Hansai da ke sauke sanwa rana da ɗumamen tuwo daga kan wuta, ta miƙe da sauri tana kallonta. Murmushi Nur ta yi. Ta isa kusa da ita ta durƙusa ta ce, "Sannu mama." Hansai ta saki salati tana tafa hannu ta ce, "Wa zan gani haka? ‘Yar nan dama kuna duniya ashe. Allah mai girma, sannun ki da zuwa." Da sauri ta shimfiɗa mata tabarma tana yi mata sannu da zuwa. Cike da farin ciki ta karɓi Nurul Huda, sannan Nur ta zauna ta ce, "Mama, ba ni ɗaya ba ce, yana waje." Hansai ta ce, "Wai yayanki? Allah sarki, ce mashi ya shigo maza maza, Altama yana kewaye, Allah ya rufe asiri bai fita ba. Ce ne ya shigo." Nur ta ce, "To mama." Ta miƙe ta fita waje. Abu Turab na tsaye a jikin mota ya rungume hannayensa, ta ce, "Ku shigo dear." Daga haka ta juya ta koma ciki. Ya buɗe bayan motar yana kallon su Ashraf ya ce, "Ku fito." Ashar ya girgiza kai da sauri ya ce, "No, gaskiya dai za mu jira ku a nan ku fito." Haɗe rai yayi ya ce, "Idan ba ku fito ba zan saɓa muku yanzu yanzun nan." Fitowa suka yi da sauri. Ya ce, "Na yi alkawari dama a nan ne za ku ƙarashe hutunku." Duk kallonsa kawai suke ba su ce komai ba. Ya shiga gidan suka bi bayan shi. Hansai ta rasa inda za ta sa su a gaba. Za ta sa su gaba ɗaya don tsabar farin ciki da ya ciko mata. Sai ƙwalla da ta ciko ya kawo mata ido. Ta yi musu sannu da zuwa. Altama ya fito daga bayi ya dinga musu lale marhaban. Yana washe baki. Ya rungumo su Arshad yana musu fillanci. Duk suka tsira masa ido. Ya yi dariya sosai ya ce, "Ga shi dai da ganin ku an ga 'yan Fulani, amma kuma ba kwa ji." Murmushi Abu Turab ya yi a zuciyarsa ko ya ce dole ma ya fara musu yaren. Alta ya ce, "To masha Allah, Allah ya raya ku 'yan samari, ashe dai da rabon mu sake saduwa, Allah mai girma kenan." Abu Turab ya ce, "Wallahi kuwa Baffa, da fatan mun same ku lafiya." Baffa ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah, duk lafiya lau muke." Yana son tambayar Binta amma shakkar Nur ya hana shi ya yi hakan. Yana ta jiran ita ta yi tambayar amma ta ƙi. Hansai ta ɗauko kwano tana cewa, "Wallahi gashi yanzu na sauke ɗumamen tuwo da miyar kuka, sai dai ko ƙashi ma babu a cikin miyar balle nama. Ku yi haƙuri don Allah." Nur ta ce, "Haba mama, ba komai, ai mu ma mun ci abinci kafin mu taho." Hansai ta ce, "A'a, ni dai bari in zubo ku ci don Allah." Daga haka ta zuba musu tuwon da miya ta kai ta ajiye ma Nur da su Arshad. Abu Turab ma ta zuba masa ta kai mishi. Murmushi ya ce, "Godiya muke mama."
Wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce shekara 5 ba ta shigo gidan da 'yar ƙaramin tulu a kanta. Fara ce sosai, gashinta har kusan gadon bayanta. Ta ajiye ruwan kanta ta ce, "Inno, ga shi na ɗebo ruwan." Sai a sannan Nur ta ce, "Mama Binta fa?" Hansai ta kalle ta, sai dai bata ce komai ba. Alta da ke zaune kusa da Abu Turab ya ce, "Ai Binta Allah ya mata rasuwa shekara 5 kenan." Nur ta ji zancen nasa har cikin zuciyarta, ta kasa cewa komai sai kallonsa take a sanyaye. Abu Turab ne ya ƙarfin halin cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babba ta rasu? Babba ta rasu ne? Ba ta da lafiya ne ko kuwa yaya?" Alta ya ce, "A'a, ko ɗaya, wajen haihuwar 'yan can ne Allah ya karɓi abar shi." Ya faɗi yana nuna 'yar yarinyar nan da ke tsaye kusa da Hansai da ke matsar ƙwalla. Tuni Nur ta fara hawaye, lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi sosai. Shi kam Abu Turab bai iya ƙara cewa komai ba, sai dai ya tuna da irin yadda ta dinga hawaye ranar da za su bar ƙauyen, ya sa jikinsa ya yi sanyi sosai. Bai mance alƙawarin da ya yi mata ba na cewa za su dawo su tafi da ita birni. Murya Hansai ya katse mata tunaninsa, cikin sanyin murya take cewa, "Binta ta daɗe ba ta yi aure ba sai bayan tafiyarku. Kullum ba dare ba rana jira take yi ku dawo ku kai ta birni ta yi karatu, kamar yadda ta ce ka yi mata alƙawari. Da ƙyar dangin mahaifinta suka yi mata auren nan, ashe ta ajali ce." Ta ƙarashe maganar tana kuka sosai. Alta ya ce, "Ka ji ta kuma." Cikin kuka ta ce, "To ya kake so in ce, Altu?" Ya ce, "Dama can wa'adin da Allah ya ɗebar mata kenan a duniya. Ki yi mata addu'a don shi kaɗai take buƙata a gunki." Hansai bata kuma cewa komai ba sai share hawayen da ta dinga yi. Kallon 'yar yarinyar da ke gefenta Abu Turab ya a hankali ya ce, "Allah ya ji ƙanta ya rahama mata, ya kyautata namu zuwan idan mun zo." Alta ya ce, "Amin." Nur kam kasa daina kuka ta yi, ta rasa dalili. Tana tuna yadda ta dinga kula Binta ta dinga kulawa da ita, amma ta ƙi sake mata fuska. Tana basar da ita, sai ta ji duk bata kyauta ba. Kukan da take ya sa su Arshad suka fara taya ta. Hansai ce ta ce, "Haƙuri za mu yi 'yar nan, ki yi shiru don Allah, ga shi kin sa yaran nan su ma sun fara yin kukan. Tuni na bar ma Allah komai, Binta ita kaɗai Allah ya bani kuma ya karɓe kayan shi ba don bai so na ba. Kin ga kwa dole ne in gode masa. Ga 'yarta nan an maida mata da sunanta, muna kiranta da Fatima. Duk lokacin da na ganta ita nake gani na ji daɗi." Abu Turab ya ce, "Haka ne baba, addu'ar mu kaɗai take buƙata, Allah ya gafarta mata." Duk suka ce amin. Abu Turab ya ce, "Amma ina neman wata alfarma a gunku, Baffa." Alta ya ce, "To ina sauraron ka, Ali." Ta me kenan alfarma? Ya ce, "So nake ku koma can birni da zama don Allah, zan samar muku waje, idan ya so kowace irin sana'a kake so sai in taimaka maka." Baffa murmushi kawai ya yi. Alta ya yi dariya sosai ya ce, "Allah sarki, ban ƙi ta taka ba Ali, amma gaskiya ni ko kaɗan ba na sha'awar rayuwar birni, na fi son zama a ruga." Hansai ta ce, "Haka ne Ali, ni kaina na fi son nan, ba zan iya zaman birni ba." Abu Turab ya ce, "To shi kenan, saura alfarma ta biyu kuma, don Allah Baffa kada ka ce a'a. So nake ka ban Fatima in haɗa ta in riƙe ta da yarana, ina son ta sami ilimi yadda ya kamata." Hansai ta ɗan yi waje da ido, Alta kan murmushi ya ce, "Wani hanzari ba gudu ba Ali, kada ka mance ba mu da iko a kan yarinyar nan." Abu Turab ya katse sai ya ce, "Mahaifinta fa?" Alta ya ce, "Yauwa, yanzu kai magana. Bayan rasuwar Binta da shekara 2 shi ma ya rasu bayan ya yi fama da ciwon daji." Hansai ta taɓe baki ta ce, "Danginsa kuwa duk gantalallu ne, tun bayan rasuwarsa babu wanda ya tako ganin halin da Fatima take ciki. Ba su san irin abin da take ci ba, ba su san shanta ba. Mu kaɗai ne gatanta." Ta ƙarashe maganar tana matsar ƙwalla. Abu Turab ya ce, "To don Allah ku rabu da su Baffa, ku ban yarinyar nan. Na muku alƙawarin zan dinga kawo muku ita tana yin hutu, za ku ji daɗinta a nan gaba. Kar ku manta muhimmancin ilimin Muhammadiyya da na boko a zamanin nan da muke ciki." Baffa ya shiru, haka Hansai ta zuba tagumi. Hansai duk da wasu sabbin hawayen suka zubo idanunta ta ce, "Ita ɗaya nake gani in ji daɗi yanzu Ali."
Idan kuka raba ni da ita ya zan yi da raina? Abu Turab ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Baba, sai ki samu ko ɗan 'yan uwa ne ki ɗauko ki riƙe don Allah. Ni dai a gaskiya ina son in ma 'yar nan abin da ke ran uwarta har ta bar duniya. Ku yi haƙuri don Allah, sai ma mu iya zuwa da ku ku ga inda muke, don lallai duniyar nan ba abin yarda ba ne tunda ba wai sanin mu kuka yi sosai ba. Alta ya ce, a ni na yarda da kai Ali, Allah ya shige mana gaba, ga ta nan ni dai ban da abin cewa. Ya faɗa hakan yana kallon Hansai da ke share hawaye ta ce, ai shi kenan, Allah ya sa mu dace. Abu Turab ya ji daɗin hakan ya ce, yauwa baba, insha Allah za ta dinga zuwa muku hutu har ma da yaran nan gaba ɗaya. Baffa ya ce, masha Allah, Allah ya taya ku riƙo. Sai kusan la'asar suka fara shirin barin gidan bayan Abu Turab ya tabbatar su Arshak sun cinye tuwon tas tukunna. Amma fa da ƙyar suka cinye. Hansai na ƙwalla ta gama haɗa ma Fatima 'yan tsummo karanta. 30,000 Abu Turab ya ba Alta da ke yi masa godiya yana sa masa albarka. Ita kuma Nur ta ba Hansai 10,000 ta kuma cire layinta da ke ƙaramar wayar hannunta ta rubuta musu namba Abu Turab a takarda. Ta miƙa masa ta ce, sai Baffa ya siyo layi a sa a cikin wayar, ga nambarsa nan, sai a dinga kira suna gaisawa. Har bakin mota suka raka su. Sai a sannan Fatima ta fara kuka da fillanci take tambayar Hansai inda za a kai ta, wanda hakan ya sa Hansai kukan ita ma sosai. A haka Abu Turab ya ja motar suka bar ƙofar gidan. Nur na ɗaga musu hannu, rarrashin Fatima Nur ta dinga yi da fillanci. Arshak da kukan ya ishe su ya ce, me isa za mu tafi da wata 'ya ne? Me isa za mu tafan musu da ita? Ice dai ko ba karkuwa muka yi da ita ba. Hararsa Abu Turab ya dinga yi ta madubi, hakan ya sa ya shiru bai ƙara cewa komai ba. Kafin su shiga Kano har ta yi bacci. Suna isa gida Abu Turab ya yi fakin ya fito. Nur ma ta fito da Little Nur a hannu. Su Arshak suka fito su ma. Abu Turab ya ɗau Fatima da ke bacci suka shiga cikin gidan.